بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya nuna mana wannan yini na yau Litinin a 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 2 Fabrairu 2026 miladiya. A yan uwa, abu na ta tafiya, na magana yanzu kwana ɗaya zuwa biyu an yi mako buwa yau da kullum ga abin zu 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 yana ta tafiya. Mu zamanto mun faɗaku ga ƙara zabura, har yanzu akwai sauran dama ci gaba da alkhairi, mutum roƙon Allah taufiki da taimakonsa kuma da ya karɓa mana abubuwan da muka yi na alkhairi. Muna cikin tafsirin Karim Rahman, tafsirin Imam Sa'idi rahimahullah. ثم قال تعالى يا أيها الذين آمنوا. Mun fara jiya da bayani, wannan kira ne na musamman Allah ya keɓe muminai, bai ce ya ayyuhan nasu ba, game garin kowa da kowa, cikin mutanen ma sai keɓe muminai. Allazina amanu, imani nan na ‘yan ƙiyadi, ai wahidullah ko saddaqullah rasulahu, kawai da Ibn Jarir Dabari sayyidul mufassirin ke fassara irin nan wurin. Suka gaskanta Allah da manzonsa, suka miƙu ga addini da umarni na Allah. Don imani tasdiq ne, amma ma da ‘yan ƙiyad ba mujarradin gaskanta ba ne, a da miƙuwa ga umarnin Allah. In tuɗi'u sai zo da in sharɗiya, harfin shar. In tuɗi'u lazina kafaru, kaga in tuɗi'u, tuɗi shine fi'ili na in, ma'ana shar, fi'ili shar. Jawabinsa ya rudukum ala aqabikum. In kun kai ganganci da'a ga allazina kafaru, waɗannan duk sun ƙunshi anwa'ul kuffar da Yahudu da Nasara da Majusu da duk kowa, Majusawa da mushrikai, duk sun ƙunshi ne. In kun ka yi da'a ga waɗannan da suka kafirta, su kuka bi su, kuka biye masu gaban da suka kiran ku, dama suna taya a hankali ne, za su fara kama kwakwa shufa su biyo da wagga. Wasu ma cikin manyan kafirai na Nasara Suna cewa su ba suna nuhin su mai da musulmai kiristoci ba misali. Su abin da suka so su mai da musulmi ba yanan ba yanan, ba ya kula da addini ne, bai damu da addininsa ba, sai ya zamanto cikin hasara. Gashi nominal musulun da ake cewa ba ruwa ne, bai da gira, bai da kishi ga addini ne, sunan ɗaya ne, ba ya aikin ibada, ba abin da ya dame shi. To ga jawabu shar, yardukum, za su mai da ku ala aqabikum, akan duga diganku, ana su mai da ku can baya inda kun ka hito cikin kahirci. Watan qalibu, yayin da suka juya ku sai ku juya khasirin, kuna masu rubushi, masu taɓewa. Ashe ka kahirci da kahirai to masu khasara ne, khasarar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusranu mubin. Duk wanda ya ba addinin musulunci, addinin gaskiya, to ya khasara duniya da lahira. Yasa sura ta zo gabaki ɗaya akan muhimmancin kauce mahasara. Wal asr innal insana lafi khusr. Kaga khasara ragewa, naqas ragewa. To wanda ya khasara gaba ɗaya ya rage ya tashi wayan shine kahiri, wanda ya mutu kahiri, shi duk komai an rage mashi, an kwashe mai gaba ɗaya abin da shahi addininsa. Amma gwargwado ka ba addini, kana iya yin 10 kai ɗaya, to ka samu naƙas. Kana yin 100 kai ɗaya, ka ƙara samun naƙas. Yasa Allah ce wal asr innal insana lafi khusr, yana cikin hasara. Hasara kowa na da nashi gwargwadon hasarar shi. Sai Allah ya toge mutane huɗu, illal ladzina amanu wa amilus salihat, biyu kenan, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Waɗanda su ne an ka toge daga hasara, amma duk ba su ba, duk mutum jinsin mutum yana cikin hasara. Yasa Imam Shafi'i rahimahullah cewa da Allah bai saukar da wata sura ba sai suratul asr lakafatum, da ta isa mutane, saboda ya ta ƙunshi komai ga sura. Jinsin ɗan adam shi hasara. Yasa ce idan kun ka be su kahirai kuna lallab da su, kuna jin ai ‘yan uwanku ne na kaza, wajibi ne garanmu mu sa wala'a da bara'a, alwala'u wal bara'u, mu jibinci ‘yan uwan muminai ko ina suke ko suwa ne, mu yi ƙiyayya da kahirai ko da uwayenmu ne da ‘yan uwanmu na makusanta. Wajibi ne wannan, sannan mutum musulunci ne zai ƙarfafu. Amma in ka dawo ka sassabce, kana ganin ɗan uwanka kahiri ya yi maka bisa ga ɗan uwanka musulmi, ka bani ka lalace. Ita nasabar addini ita ce ka ɗore a duniya da lahira. Nasabar a kusanta ƙaraba, in babu addini to nan taka yankewa. Ko ba nuhin kakka kyautata mai, amma so na jibinta ga ranka wala'a to ta zamanto ga muminai ‘yan uwanka. Mun samu rauni ƙwarai ga wasu yanzu wanda suka girmama ma kahirai. Usaimin Allah ji kansa yana ce sadda suna yara, ya ce can a lokacin an kamace Yahuda Nasara sai mu ce ta a'udhu billahi a'udhu billahi, in ji malam Usaimin cikin nan. Ya ce amma yanzu mun waye gari sai ga wani ce dan uwanmu kadiba, to muna uwa uba, su can ma zalla musulmi ne. To mu nan ko da an ka tashi, musamman wasu garuruwa a nan ƙasar tamu, hulɗar tsakanin musulmai da kiristoci da sauransu, hulɗar ta ma zama kamar guda. Mutum sai ka ga yana son ɗan uwan shi kahiri.
Alhali su ko ba su son mu. A antum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli. Don haka wannan kaga ku ka son su ba son ku, ko ya da dullar tafai ko ya taureta da Injila, ma ina su sun kahirce muku, suna biɗar bayan ku. Gashi nan ana gani ƙarara abin da kafiran Amerika da na Turawa suka fuskanto mu ƙiri da muzu ƙarara, ba wani sayawa, sarihan ƙiyayya, suna ganin sai sun ga bayanmu, sai musulmi ya ban motsi. Ina jin karatun shekaran jiya na Profesa Pantami, wani shaidani, wani halakakke, ya ƙi haɗi ne, ce duk ɗaya ne, tunda cikin abin gane ya ce wai abin sani da Turanci, ma'anarsa da Hausa abu ne sananne tsakanin kare da musulmi, an san wanda ya kawo ga magana. Shi wani kahiri, wani babban kahiri a Amerika yanzu, ya ina ga ya kai yanzu rubuta abin bai sati ɗaya ba cikin azumin ka. Ka ji ƙiyayya har rubutu suka yana ciya wai kare da musulmi. Kahiri ne babban cikin manyan kahiran Amerika. Ina zata wannan sanata ɗin nan ne shaidani can da ya ta maganganu akan musulman Najeriya. To ga kanan kana kallon Amerika, kuma aikin banza ce, hanko ce, ba wani abu cikinta wallahi. Musulmi wanda ya sa addini ne bai da buƙata Amerika, bai ce Amerika ba ta miza cutar da shi, ya yi ma alkhairi, yana cikin yan uwan shi musulmi. In baka je Saudiya ba ne umara ko haji, kaka samu damuwa. Saboda wani ɗan siyasa da an ka ce kayan da aka rai Amerika za ci shi da masu zuwa shi, kaga ɗan siyasa ma ya ce haka. Kuma gaskiya ne, duk musulmi haka yake. Babban gurin musulmi ya je umara da haji, ya je haramaini sharifaini, shi a wani abu. Amma duk ta ƙasa, ƙasar banza wadda ba addini, kayarci ne. Kuma ko wurin sallah ma ya mawaya in baka hankali ba. Don haka wajibi ne yan uwa mu so juna, mu so musulmi ya so musulminsu don uwansa. Allah ya gama innamal mu'minu ikhwatun faslu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Manzo rahama na ce al-muslimu akhul muslim la yazlimu wa la yazluhu. Mu dibi junanmu, wanga kabilanci da kahirai cikin tsarin su su raba musulmin ƙasar ga, saboda Hausawa da Fulani su ne mafi yawan musulmi. To suna ganin kuma auratayya ta shiga, ana tare ana kallon juna da addini, shine suka salalo suka dawo suna tunatar da jahiliya irin abin da Yahudu suka yi ga Ausu da Khazaraju lokacin da sun kaga sun haɗe, bancin sun yi shekara 100 suna yaƙi. Sai wani Bayahudu ce, a wai yanzu Ausu da Khazaraju bari mu in tunatar da su, a kai babanka ya ce ma wancan kaza, kai sai suka tashi. Wa tasimu bi hablillah jami'a wa la tafarraqu, wannan sura aya ta sauka. To shine yanzu nan kahirai na waje da masu taimaka musu nan ciki so suka yi, tunda ana ce Hausa Fulani an zama abu guda, to bari a yi unhwani da wawaye da cikinsu, wawaye Hillani, wawayen Hausawa, a sa ƙiyayya. Shi wawan Bahilla ce ya ga shi nashi tare da Hillanin da kaɓanna ma ko Hillani ‘yan uwansu su raga ma ba, su ma sun ka fara da su. Yanzu in ka te ƙasashen abin na Adamawa da Taraba da nan Kano da sauransu, in ka ga Hillanin Zamfara yawan sai kai mamaki, duk sun gudu masu abin nan, waɗanga 'yan ta'adda ne da annan. Yanzu ni ji wani malami Dr. Masama yana cewa jiya ko shekarun jiya an kai hari a can garin su Masama, can Bakuyo, a azumi, ana azumi sun kai hari. Allah ka kawo mana ƙarshen wanga bala'i, Allah ka wargaje su, Allah ka hana su wannan ɓanna, Allah ka dawo da aminci, Allah ka dawo da aminci.
Amin. Amin.
Wallahi malam, don haka kakkaso kahiri kawai da Shehu ya yi tamizul musulmin, Shehu Usman Dan Fodiyo Kadiba shi addini suka kira. Duk wanda ya jingina Shehu kabilanci, wallahi ƙarya ya kai, son rai ne. Littafan sun ƙaryata haka, duk sun yi littafai Tamyizul Muslimina da Kafirina. Muna ji wacin shekara na zo da shi, ko shekara biyu suka wuce mun karanta shi nan gaba ɗai, rabewa tsakanin musulmi da kahiri, ko da ko babanka ne ko ɗan uwanka ne ko waye, in kahiri ne ba ka ba shi. Shi ko musulmi, ko da wasu ƙabila hito, shi ya ɗan uwanka. To amma gashi na an samu shaidannu, galibin su duk kiristocin arewa ne, wai Hausa mina Hausawa mi suka ce mi sun ka samu abin wannan abin da sun kai na Hausa. Akwai wani abin da suka yi na Hausa, wai mutanen Hausa, don haka su a haƙƙinsu abin nan sarakunan Fulani an zo an ture su da sarakunan Hausawa ne, an zo sarkin musulmi da sarakuna emiyoyi Fulani sun zo sun anshi mulki, kaza kaza, suna ta ɗauko maganganu na hamiya da jahiliya sa haka. Yanzu Hausa suna neman haƙƙinsu a ba su ƙasarsu, illa ni tahowa sun kai sun ka anshe musu wuri. Maganganu galibin su duk kiristoci ne na arewa, su ne ka tadda wannan da wasu wawaye yan kaɗan cikin masu an karɓar sunan musulunci. Abinda ya yi shekara 200 da wani abu, in ma akwai abin turawa da sun ka zo ba ku an saka turawa Ingila ba su suka bata suka roshi daular Usmaniya ba. Turawa Ingila kowa ya sani. Ka dawo ga abin da kakan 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 kakanka shi za ka dawo don biɗe hitina, irin abin ga na 'yan shi a Rafidawa, abin da ya faru tsakanin sahabbai shi suka mai da shi siyasa, gehen Ali da Ahlul Baiti, gehe ɗaya kuma da sahabbai. Abin da tilkal ummatun qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Shikenan, kai za a tambaye abin da a gabanka. Al'umma ce sun wuce, sun ga abin da sun kai, ku koyi abin da ya dace, in ma wani abu da ku roƙan musu gafara. Amma sai a dawo ana ɗauko tarihi na ƙarya wanda ba abin da aka so ille gama al'ummar musulmi na arewa. Yanzu cikin taimakon Allah, wanga abin da sun ka ɗauko sai ya game. Yanzu ba batun Hausa Fulani aka yi ba, duk wani musulmi na arewa da shi ake, ko shi ƙabila ko yake. Yanzu hito turu kala ɗinsu musulunci ne suka faɗa da shi, da musulmai suna jin zahi. Allah ka ƙara kunyata Amerika da Kiristan ƙasar ga, Allah ka ƙara ƙasƙanta su, Allah ka ƙara ƙasƙanta su, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai a ƙasar nan ta Najeriya. Allah ka ƙara mana ƙarfi da haɗuwa da tahiya a kalma guda. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka kunyata kiristocin ƙasar ga da maƙaryata mara kunya sun rubuta ƙaryayyaki. An gama da an dace dama America gwamnatin musamman ta wanga mahaukacin Trump shi ta ka biɗa, kuma ba addini ta kai ba, ƙarya ta kai. So ta kai ta turo sojojinta a ɗibi kayan arziki da a ƙasar ga shi yadda dame su malam. Duk ba wani abu da ya dame su, ƙarya ne. Addini a gabansu. Ba ga Falistina akwai kiristoci ana Yahudu na kashi ba su ce komi ba. Can ba su ba su an san musu haƙƙinsu, sai nan Najeriya da ba abun ƙarya ne. Na arewa wadda Kirista ka cin karen shi babbaka, ka diba irin Gusau, Sokoto da sauransu, ga sun cociccuka suna wadda suka so, inda ba a ma coci suna yi, duk ba abin da ba su yi, amma wacce musu wani abu, amma sai ƙasar su ka gani. Ka isa in ma an yadda misali birnin babban birni cikin biranensu sai dai ya zamanto masallaci guda ne kuma can gehe. Amma dai tun da suka yi butulci suka sai Allah ya kama su bi iznillahi. Ni wanga abu alama ce ni ga fahimta ta na ƙara kaskanta kiristoci ƙasar ga bi iznillahi, sai abin da ya ci gaba ga abin da suka tsoro Tsoron zai ƙaru a kansu. Allah ka ba mu nasarar kaya Allah akan maƙiyanmu na ɓoye da na waje, na ciki da na waje, na ɓoye da bayyana, wanda suka bayyana ƙiyarsu. Allah ka isa muna, ka ƙara taimakon mu Allah, ga ɗinkiya mu zama abu guda ga tahiyyar mu ga addini. To shine nan kaji Allah ya ce ku waye gari khasirin, masu rukushi, don duk wanda a kahiri, don kahirci rukushi ne. In kun ka bai su kuma shay'an fa shay'an za su bi ku fa, ba wai bai ɗaya ba, a'a, kaɗan kaɗan haka waye gari ba ka da wani kishin addinin ka da ‘yan uwanka musulmi, kana ganin ma ya cancanta ai musulmi kaza, wai kai kana ganin tura daidai, kuma ƙarya suke, babu adalci, babu ko kaɗan ba su adalci ba. Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da cewa balillah, bal lil idrab na ibdali ne, a'a ba haka dai abin yake ba. Allahu maulakum, Allah shine majibintun ku ya mu'minai. Allah waliyul ladzina amanu, a gani shine majibincin wanda suka yi imani, shine maulakum, majibincin ku ya ku musulmi. Kuma wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu ba da taimako. Duk taimakon kowa to ƙasa yake ka taimakon Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu ga wanga ibada da muka yi ta azumi.
Amin.
Ka taimake mu a ƙasar nan ya Allah, ka yaye mana damuwar da muke ciki na waɗannan maɓannata. Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu. Allah ka kawo mana ɗauki ga halin da muke ciki. To wannan jibinta ta Allah ya ce shi ne mai jibinta muminai, ya haɗu wurare da dama haka, kuma shi ne mafi alkhairin mai taimakonsu. Laqad nasarakum Allah bi Badr wa antum azilla. Don haka taimakon Allah baya da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sannan sai ga wani abu sai ya ƙara ba mu natsuwa, tunda shi Allah shine majibincin muminai, to ga abin da zai fara yi musu. Sai ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba. Da sannu Allah ce za mu jefa a shi zukatan waɗannan da suka kafirci a ru'ub, tsoro. Hadisi ya inganta cikin sahihain, in manzo rahama ya zai hita yaƙi, za a jefa ma kahirai masiratu shahar, gwargwadon ta wata, a jefa mu tsoro. In misali gabas yayi, to tafiyar wata, in annabi yayi wajen gabas, duk kahirin da annan an jefa mu tsoro cikin zukatansu. Aikace, in ji manzo rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan wa in mun ka riƙa addinin namu fa, wanga da sharadi fa, in mun ka riƙa addinin mu, muna neman izza ga addinin mu, muka riƙa muna nisanta abin da Allah ya hana, muna abin da Allah ya ce gwargwado, to wannan ne za mu samu wannan ru'uba. Amma yanzu saboda mun aje addinin mu gehe, kahirai sun raina mu. Yanzu magana da muka kenan, ga Amerika tana mana barazana, musulmin Najeriya musamman na arewa za su kawo hari, har sun haɗi sunan wata ƙungiyoyi da sunan wasu mutane cikin majalisar su ta Amerika, kuma Benue da sauransu, a masu nasu wuri, a ba su kuɗi za su kawo a yi kaza kahirai, saboda mun bar riƙon addinin namu. Shi yasa hadisi ya tabbata na Thauban radiyallahu anhu, ya ce tatada'a alaikum al'umam, al'ummomi kahirai za su sha akan ku, kamata da'a akalata ala qisatiha, kamar wanda masu cin abinci za su kai hannayensu ga kwanon abinci gabas da yamma, kudu da ko ina su kewaye, to haka al'ummomi za su yi mana na kahirai, in ji manzon rahama. Bai tabbata ba? Ya tabbata, shine muke ci. Sahabbai suka ce, ya rasul, amin qillatina yawma izin, don ba mu da yawa ne? Ya ce, a bal antum kathirun, kuna da yawa. Yanzu ana batun mun kai biliyan kaza, ba miliyan, biliyan kaza musulmin duniya. To amma ina bal antum ka gusa sai manzon ya ce, a kamar tuttuka kuke wadda ta biyo ruwa, za ka ta yi sama amma babu komai cikinta, Yawan ku na banza ne saboda kun bar riƙo addini, in ji manzon rahama. Kuma za a ɗebe kwarjininku ga zukatan kahirai, ba su tsoronku, ba su jin komi naku, sai a jewa muku wahan. Sahabbai suka ce, ya rasu mal wahan, bi a wahan? Ya ce abu biyu ne, wasu ne duk da kadi ba su ne. Annabi sallallahu alaihi gaskiya ya ce abin nan, hubbu duniya wa karahiyatul maut, hubbu duniya wa karahiyatul maut, shine wahan. Duk ba shi muke ciki ba, son duniya da gudun mutuwa da ƙin mutuwa. Son duniya da ƙin mutuwa shine babban ciwon da musulman duniya muka ciki yanzu. Kowa duniya ta samu cikas, ita a gaba ne, ba addini ne ba, ba ɗaukaka addini ne ba. Duniya ta mi zai samu, miliyoyi da gidaje da zai yi da motoci da abubuwa na jin daɗi, shi a gaba ne musulmi. Sannan bai son mutuwa, yana tsoron mutuwa, kai ya hito ga addini ne a kashe shi ko a turo mai wasu su kashe shi. Don haka shi ne abin da manzon rahama ya ambata. Kuma wanga hadisi tun harkon shi har ƙarshen shi, duk wanda ya ji shi ya san shi ne muke ciki yanzu, musulmin duniya. Amma wallahi ko yaushe in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum, muka koma ga addinin Allah, muka riƙe addinin Allah da gasken gaske, ba da wani ba, kawo da magabatanmu na ƙwarai na sahabbai da tabi'ai da suka zo har zuwa su Shehu Usman Dan Fodiyo suka. Amma in mun cika sharaɗi na riƙon addinin mu, to nasara wallahi America banza, Rasha banza, duk waɗanda ƙasashe ba su isa ba. Lokacin da musulmai suka riƙa su ne duniyar, amma Allah cikin 'yan shekaru ya ba musulmi 'yan shekara abin da bai kai 15 ba suka ci Farisa da Rum. To shine Allah ya ce da sannu zan jewa cikin zukatan waɗannan da kafaru a ru'uba, tsoro da hirgita ga musulmi da addinin musulunci, bima wagga ba sababiyya ce, ai bisabi ma ashraku billahi, dalilin abin da suka yi shirka da shi ga Allah, suka hada Allah da wani wajen bauta. Don mushrikai musamman na Larabawa, wala in sa'altahum man khalaqa Allah, ma khalaqa samawati wal ard, la yaquluna Allah, ma khalaqahum la yaquluna Allah, ma khalaqa samawati wal ard. Duk sun yadda Allah ne, sun yadda tauhidin rububiyya, inda abin yake kaɗaita shi, aja'al al-alihata ilahun wahida na haza la shay'un ujab. Shine abin nasu. Sun sa Allah shi ka rayawa, shi ka kashewa, shi ka arzitawa, duk abin nan. Wai za ka bu fil fulki da Allah mukhlisina idza naja il fa iza hum Yushrikun.
yushrikun.
Ba wai kakka ɗauka Abu Jahal bai sa akwai Allah ba, har addu'a yi ga yanan ga yaƙin Badar, ya sa akwai Allah. Amma abin da ka faruwa shirka da suka yi da Allah wajen bauta, waɗancan gumuka haula shubha na inda Allah ma na abudu illa. Da haka shirkar da suke yi, shi yasa ga hadisi kudusi Allah na cewa ana aganu shuraka ana shirki ma ashraku billahi, abin da su saboda dalilin abin da suka hada Allah da shi wajen bauta, wanda kuma wannan abun ma la yunzil bihi sultanan, wanda bai sabkar bihi da wannan abin bauta ba sultana, wata hujja, wani dalili. Amwatan gaira ahya, abun bauta da suka bauta umuka ne, ba masu rayuwa ba ne. Wayan yasalbuhum zubabu shay la yastanqidhu da uba dalibul madlub. Da haka haka gumukan suke, su ga sassaka su ha, ko na duci ko na ice ko wani abu. Kuma yana ɗauka shirka ka ba wani wani matsayin Allah, ka wanda ka tsoron Allah haka tsoro ne, ganin kakai duk abin da Allah kai shi ma yana iya yi, shi ma babbar shirka ce. Kowa ya ƙoƙari, malaminka ne, shehinka ne, waye, duka ka ba shi matsayi na Allah, to ka yi shirka, ka zama shiriki. To duk wanda a mushriki baya da wani garanti daga Allah. Don haka mumini shine Allah ya jibince shi, Allah ya ƙara jibinta mu.
Amin.
Wa ma'ahum nar, Allah ya ce kuma matattarar su waɗannan masu shirka da Allah to wuta jahannama. Wa bi'isa masal zalimin, tir da matattara makoma ta azzalumai annar, wuta.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Qala Imam Sa'idi rahimahullah, wa hadha nahyun min Allah lil mu'minina an yudi'ul kafirin. Yace wanga hani ne, wanga aya da muka kare bayani hani ne daga Allah tabaraka ta'ala yayi mu mu'minai. In mu'mini kake to an hana ka, da mumini shi aka umarni shi aka hana. To wanda ya bat, to umarni ne daga Allah, wanga hani ne daga Allah ga muminai an yi ɗi'ul kafiri, ai bi an yi ɗi'ul kafiri, su yi makahirai ɗa'a. An hana wannan, haramun ne. Minal munafiqin wal mushrikin, na daga kahiran nan, sawa'un munafiƙai ne waɗanda ka sallah, ana sallah da su, suna ayyuka dini, amma sun ɓoye kayarci, kuma su suka yi muni, don munafiki ya yi muni bisa ga kafiri, don kafiri ya hito ƙarara, shi kuma munafiki yana tare da kai. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali nar, ran tashin kiyama wala tajid lahu nasira, ba su da mataimaka. Don haka su kahirai ma suna sama. Azabar kahiri ta yi sauƙi bisa azabar munafiki. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wal mushrikin, da mushrikai nau'ukan kafiran, wa'annahum in a da'uhum, su musulmai mu'minai sun kai makahirai da'a, to lan yuridu lahum illa shar. Ba abin da kahiri ka nuhi ga musulmi wallahi sai shari. Don lallab da ka gani kahiri na yi, wallahi ƙarya ya kai, so ya kai ma shigo shigo ba zurhi ƙwarai. A ce a ai kaza kahiran Rasha sun yi sauƙi ko kaza, duk kahirai millatan kufurin millatul kufur wahida, duk ɗaya ne. Ji abin da sun kai musulman Rasha, musulmai na nan gehe su Bukhara, inda musulunci sun kai musu, an ka hana sallah, an ka mai da masallatai, an ka rohe ba haka shekaru, sai da Allah ya kawo roshewar Soviet Union, sannan musulman can sun ka dan samu dan abin ga. Amma ɓanna ta riga ta yi ɓanna, galibin su sun zama jahilai, ba su addinin su ba, sai ‘yan kaɗan da suka riƙe addinin su, don wasu bisa duki suka koma. An ce bayan rushewar Rasha, wai rushewar Soviet Union, to wani cikin ƙasashen musulmai sai ga wasu sun sabko, sai ga yaro na karatun Kur'ani, an kai ta mamaki. Ashe shi malam ya kwashi yara, sai suka koma can sama akan wani duci shekaru yana karanta su Kur'ani don ya gudu da addininsa.
Allahu Akbar.
Kahirar ƙasa wadda ba ta da addini ba gaba ɗai, har Amerika da Ingila da Turawa sun yadda akwai addini, su ko ba addinin kowane addini, to na sauƙi yake ga al'amarinsu. Allah da ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare mana kariya ga sharrin masharanta ya Allah. Saboda su malam ya ce in musulmai suka yi makahirai da'a na munafikai da mushrikai da Ahlul kitabi, ba su ni da su illa shar, sai shari kawai. Wahum a qasaduhum radduhum ila al-kufr, qasduhum wasu ba su da shi, wata nusa ba ta da su, manuharsu mai da musulmai ila al-kufr. Wa dole takfuru in tuɗe da in tuɗe kasir abin in tuɗe ina ne a in tuɗe idan ka so kakkata da ni.
الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا
Fariqa minal tuɗe fariqa minal minal lazina Yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kaifa takfuruna wa antum
من تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
To ka gani, na ji wannan sanatar da ni ya kai nono. Na to shi ne ce wannan mayarwa ko manuwarsu su mai da musulmai zuwa kafirci, allazi wanda shi kafircin nan aqibatul ala khayba wal khusran, ƙarshen kafircin nan nadama, khayba wal khusran da hasara. Summa akhbara annahu maulahum wa nasiruhum, sannan Allah ya ba da labari cewa shi Allah shine mai jibintan muminai kuma shine mai taimakon su. Fa fihi ikhbaru lahum bidhalik, a cikin wannan akwai ba su labari da wannan jibinta ta Allah, kuma ga abin da zai biyo wa bisharatin, kuma akwai bishara bi annahu yatawalla umurahum bi lutfihi, Allah zai jibinci al'amarin muminai da rausasawarsa da tausayawarsa. Allah ka tausaya mana, Allah ka jibinci al'amarin, Allah ka yi mana mahita waɗanga halaye da muke ciki, Allah ka yayi mana. Ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, Allah alduf bina ya Allah. Wa yasmuhum, kuma Allah zai tsare muminai min anwa'i shurur, daga nau'ukan sharuka. Allah ka tsare mu daga nau'ukan sharuka. A Imam Sidi ya ci gaba da cewa wa fi dimni zalika, a cikin abin da wanda ya kunsa na jibinta Allah da jibinta al'amarin bayi da Allah zai yi da tsare su, to cikin wannan akwai alhasu lahum, akwai kwaɗatarwa ga su muminai alattikhazihi wahdahu waliyan wa nasiran min duni kulli ahadin, na riƙon Allah wahdahu shi kaɗai, waliyan abin jibinta, wa nasiran abin neman taimako, mataimaki mai jibinta ko mataimaki, min duni kulli ahadin, kuma bayan duk wani ba shi ba. Wajibi ne ka kalli Allah, ka nemi taimakonsa ko yaushe, kaka kalli wani. Kullum ma khalalla baɗilun, duk abin da ba Allah banza ne malam, kowaye shi wallahi, kowaye shi, kowaye shi, shi ma mai biɗa ne, shi ma yana da buƙata, amma gare ka kai kan kaɗai ba su ba sa akai. Don komi girman mutum ko mulkinsa ko kuɗinsa an ka ƙyale shi, to shi zai ci mulkin, zai ci ko kuɗin, dole sai ya nemi wasu sun riƙa mai. To Allah ko ganiyun ne, Allahul gani wa antumul Fuqara.
Fuqara.
Allah mawadaci ne, gina mutlaka mutlaka, ku ne masu buƙata. Famin walayatihi wa nasrihi lahum, daga cikin nan min tab'idiyya ce, famin walayatihi, daga jibinta Allah ga mu'minai, wa nasrihi da taimakon su, lahum ga mu'minai, annahu wa'adahum, Allah ya ma mu'minai alkawali, kuma inna Allah la yukhlifu mi'ad, Allah bai saba alkawali, annahu yulqa fi qulubi a'da'ihim min al-kafirin ru'b, cewa da sanu zai jewa cikin zukatan maƙiyansu su mu'minai da kahirai tsoro. Wa huwa al-khawfu al-azim, shi au tsoro, babban tsoro, allazi yamna'ahum min kasirin min maqasidihim, wannan tsananin tsoron yana hana kayarai daga mafi yawa ga abin suka ni da cutar da musulunci da musulmi. Kuma Allah ya cika alkawali, wa qad fa'ala ta'ala, Allah ya yi wannan. Wa zalika anal mushrikina, wancanan ka ko ya kasance lokacin da mushrikan Makka ba da man sarafu min waqati Uhud, bayan sun juyo da yaƙin Uhud har sun ta kama hanyar Makka, sai wasu suka ce, "Ah, mu dawo mu ida musulmai ai mun musu rauni."
Da shawaru bainahum, sai su kahiran Makka suka yi shawara tsakaninsu, wa qalu, suka ce kaifa nansarifu, a'a, ya za mu bar wa ga dama tamu, ya za mu juya mu tahi, ba da an qatalna minhum man qatalna, ba mun kashe cikin mu'minai waɗanda muka kashe, fa hazamnahu, muka kuma kare musu yaƙi, wala ma nasta asluhu, to dai ba tsaya mu je mu gama da su gaba ɗaya, kashe kowa da kowa cikin musulmai. Fa hammu bi zalik, dan suka yi niyya haka. Ina fa alqallahu ru'ba fi qulubi, sai Allah jiya tsoro mai tsanani gare su, sun kasa dawowa. Fansarafu kha'ibin, suka juya suna masu rukushi, ba su samu abin da suka so ba na halaka musulmi da addinin musulunci. Malam ya ci gaba da cewa wala shakka, ba kokonto, anna haza min azamin nasr, wannan yana cikin mafi girman nasara. Duk ga zahiri da a ce musulmai sun samu matsala a Uhudu, amma kuma sun samu nasara. Don waga nasarar da sun dawo da ba su.
Na'am.
An ka faɗa manzon rahama cewa ga sunan za su dawo, ya ce duk wanda ya je yaƙin Uhudu ya dawo. Da roninsu sahabbai suka dawo. An ka ce sai wanda ya halarci mayaƙin sun ka dawo, sai Allah wa kafal mu'minin qital, sai Allah ya isan musu, ya jiwa musu tsoro. Sai Abu Sufyan ya samu wani ya sa, to Allah ya haɗu cikin Qur'ani ya zo ya ce musu ga sunan tahi, inna nas qad jama'u lakum fakhshawhum.
Zadahum imana qalu
Allah hasbunallahu. To ka gani wannan ne wani ne an iya turo ya zo ya abin nan, sai ya ƙara musu imani, suka kasa dawowa. Wanga ko babu ko shakka irin wannan kariya da Allah ya kare, don in sun ka dawo to ɓannar da za su ƙara musulunci ba a san iyaka ba.
Na'am.
Sai Allah ya hana wannan, ya taimaki manzonsa da sahabban manzonsa. La'annahu qad taqaddama, ya gabata, anna nasrullah li ibadil mu'minin la yakhruju an ahad amrayn. Bayani ya gabata, taimakon Allah ga bayinsa mu'mini, ku saurara, taimako kashi biyu ne.
Na'am.
Taimakon nan bai hita da ɗayan abubuwa guda biyu, al'amura guda biyu. Imma an ya kada ɗarfan min allazina kafaru, kawai da ya gabata, ko dai an yi kwada ɗarfa a yanke wani yanki min allazina kafaru, su samu rubushi a rinjayensu, ayyakbitahum, ko juyar da su su kasa, bayan qalabu kha'ibin. Ɗayan biyu ne. Kaga ga Uhud an masu amma sahabbai haka, an ka juya kahirai da suka niyyar dawa. Ga Badar Allah ya ba su suka yi ci yaƙi, suka kashe mutum 70, suka yi kuma kama 70 ga Badar su ne. Ga Uhudu sai Allah ya ba su taimako, nasara ta hana kahiran su dawo, sun ka juya suna masu rubushi. Malama ya ce wa haza min athani, wanga taimakon na Uhudu to yana cikin na biyu, na juyawa da suka yi, suka koma suka kasa tahowa su ida abin da suka yi niyya. Kuma zakarar sabab almawjib li ilqa'i ru'b fi qulubil kafirin, sannan Allah ya jimala ya ambaci sababi wanda ya wajabtar da jewa tsoro ga zukatan kafirai. Faqala bima ashraku billahi ma la yunzil bihi sultana, ai zalika bi sababi, dama mun ce ba sababiya ce, wancan nan ka ya kasance da sababin mattakhazu min dunihi min al-andad wal asnam, abin da kahirai suka riƙa kuma bayan Allah na daga andad kiyoshi, sun ka samu Allah kiyoshi, wal asnam da gumuka, allati takhazuha ala hasabi ahwa'ihim wa iradatihim alfasida, wadda suka riƙi waɗannan gumukan da andad akan gwargwadon sauransu da nuhin su lalatacce, min gairu hujjatin wala burhan, ba su da hujja, ba su da burhan. Wankada'u, sai suka yanke dalilin haka nan min walayatul wahidul arrahman, suka yanke daga jibinta alwahid shine Allah, Ar-Rahman mai jin kai, suka zamanto ba su da Allah bai jibince su ba. Wallazina kafaru awliya'uhum, oh, shaytan shaytan shine waliyan kahirai. Allah shine waliyin mu'minai. Allah waliyul ladzina amanu yakhrujuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wallazina kafaru awliya'uhum tagut.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
A gani. To shine Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana. Mala ya ce faman samma, daga wancananka, samma ne ba summa ba, daga wancananka kanul mushrik, mushriki umuma ya kasance mar'uban, matsoraci, mahirgici minal mu'minin, ya ga mu'minai sai ga ya hirgita, in dai mu'minin ne ya riƙe addini ne da gaske. La atamidu ala rukun wathiq, saboda shi kahiri mushriki bai dogara ba ga ginshiki amintacce bayana. Walaysa lahu malja inda kulli shiddati wa diq, bai da wani makoma, wata wani abin nan maboya ga kowane tsanani da kuma kokonta, ba inda zai koma. Shi yasa musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kaga wurin kuma koma, la malja wala manja minka illa ilaik. Ƙwarai, wa firu ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah. Shi ko kahiri bai da wata makoma ban bai da alaka da Allah. Haza haluhu fi duniya, wannan halin kafiri ne mushriki a nan duniya. In tsanani ya zo mai sai ya kashi kai ne. Kuna ya tuna shekarun baya sai da an ka samu tattalin arziki na ajiya, me aka ce wannan abu? Eh, mun ga da an kai samu karin abin ga na hannun jari. Yanzu an shekara kusan he 10 ko abin ga lokacin da hannun jari ya kare, eh mil da shi ya ma na duniya lokacin sun ka kayare sun ta kashi kansu, masu kuɗi sun ka ta kashi kansu saboda musibar, ba su da wata makoma, sun shiga cikin kukunci, babu wani, ba su tunanin Allah, ba su tunanin wani inda za su koma su samu hita, sai su sha giya ko su kashi kansu ko su sha guba ko wani abu zai kashe su. Suna ganin mutuwar ta yi masu su zanna da karewa tattalin arziki. Allah sauka. To ba su da a nan duniya kenan. Malai ce wa ma fil akhirati, amma al'amarin mushrikai da kahirai umuman a lahira, to fa ashaddu wa azab, shine yahi tsanani kuma hi girma. Allah kyauta, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Wala haza qala, don haka Allah ya ruhi ayat ya ce wa ma'awahumun nar, ay mustaqirruhum, matabbatarsu, allazi ya'una ilai, wanda za su tattaruwa zuwa gare shi, ita ce wuta. Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta. Walaysa lahum anha khuruj, ba su hita. Shi ɗan wuta sun ka shiga wuta, to dabbaka mana za a rihe bayan duk ga fi amadin maddada, ga ginshiƙai ko wani ɗan wuta, kamar kabin na yara lokacin wanda ya sakandare ya sani, sai ka ɗan keɓe kanka. To kowane kahiri da wannan bangon akwai mala'ikun da ka azabta shi, wancan haka. Sannan kuma an ka shiga ruhi take ita wutar jahannama, duk wuta gaba ɗaya ruhi take, ba wani iska da ka shiga ko ina, haka nan za a zanna tuttur.
Inna lillahi.
Allah ka tsare mu. Subhanallah. Shine ya ce walaysa lahum anha khurujun, babu gare su mahita. Wa bisa masal zalimin, ay kahirai, bisabi zulmihim, don sha'anin zaluncin su. Shi azalimi kahiri ne, asalin zulm wado shay'un fi ghairi muhallihi, ka asa abu ba muhallinsa ba, ka bota ma wani ka ba Allah, to ka Azza bauta ba muhallinta ba, don wanda duk ba Allah ba bai cancanci bauta ba, bai wani abu ba, shi ma yi ne an kai, to ya zai cancanta a bauta mushi? Shi yasa kafiri azzalumi ne, ya haɗi wannan. Na'am, wa udwanuhum, da tsallake iyakarsu da suka yi, saratin nar masawahum, sai wuta ta zamanto matattararsu, makomarsu. Allah ka tsare mu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
Dama muna cikin bayani abin da ya faru ga yaƙin Uhud da abin da ya biyo baya. To kuma sai an ka sake dawowa abin da ya faru a hakikatan ga sha'anin farkon yaƙin da abin da ya biyo baya a fagen fama, da kuma menene sababi, me sababi, me dalili na abin da ya samu sahabbai ya same su bayan ko al'amarin ya soma da nasara. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya isa Uhud, sai ya tsara sahabbai, to sai ɗauki wasu mahalba 50 wanda zai zo. Akwai wani Abdullahi Zubair, shi ya sa shugaba, ya ce wannan wuri ku tsaya nan, ko da kun ga tsuntsaye suna hisganmu, kakku ba wanga wuri. Ya tabbatar masu. To da an ka fara yaƙi, sai sahabbai suka ce Badar, Badar ta biyu, an ka kama kashin mushrikai na Makka. Shikenan ga ganima, ga ganima, sai waɗanda cikin mahalban ga guda 50 su ce kai, bari mu sauko mu samu tamu ganima, tunda yaƙi ya ƙare. Shi Abdullahi Zubair da ‘yan kaɗan cikinsu suka ce eh, ga abin hada manzo rahama ya gaya mana, ko ƙaƙa ko sun ci musulmai sun ci nasara ko an ci nasara kan su, kan mu bar wurin ga. To Allah ya kaddata abu zai kasance ba magani. To Khalid bin Walid sai bala musulun, sannan bai musulunta ba, yana cikin rundunar mutanen Makka, mushrikan Makka. Sai ya lura da wannan wurin, don nan sun ba da baya su musulmai, don haka su waɗanda su za su kare su, sun amince da nan, shi ne babban abin. Sai ya kewayo bayan dutsen Uhudu, sai ya zo sauran waɗanda annan cikin 50 ɗin mahalban, sai ya da kashe su. A'a, musulmi na cikin kwasar gani sai suka ji halbi bayan su, kibiyoyi kayya kayya, sai suka ruɗe. Waɗanda su yi haka ya gudu, waɗanda su a sun ka manzon rahama ya tsaya yana ilayhi ibadullah, wasu ba aji ba gani kawai da za mu zo mu jiya istaluna wala ahadun wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum.
yad'ukum
Kaga to shi ya faru. To wannan shine Kaji abin da addalili na yaƙin Uhudu, saba wadda waɗannan mahalba suka yi ga umarnin manzon rahama shi ya haifar da wannan. Amma kuma lokaci guda Allah ya ce wala qad afa Allahu ankum, wala qad afa ankum, Allah yayi afuwa gare ku. Shine Allah ka cewa wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, haqiqa wala qad sadaqakum. Shi qad wala qad in ya taho, to in fi'ili ne mudari'i, in fi'ili ne amri, wai madi, in fi'ili madi to yana nuhin littahqiq, in fi'ili ne mudari'i to littaqlil. Nan kaga madi ne, da haka wanga na littahqiq. Wala qad sadaqakumullah, haqiqa Allah ya gaskanta muku adahu, alkawalinsa da ya muku, husunahu, lokacin da kuka kora su, kuna kashin su, kuna ɗaiɗaiɗai da su, bi iznihi ay bi amrihi, da umarnin Allah kuka wannan. Ana nan, ana nan, hatta tana zuwa lilgaya, kuma nan ta zo aka haka, hatta za fa shiltum, sai har lokacin da kun ka kare yaƙin ku ya kare, kun ka gudu sashen ku, wata naza'atum, kun kai jayayya fil amri, ga al'amarin da Allah ya umarci manzo rama ya gaya muku na tsayawa ku mahalban nan, kar ku bar wannan wurin.
Na'am.
Kun ka te neman ganima, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba ma umarnin Allah wanda manzo ya muku, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan ku Allah ya nuna muku abin da kuka so na cin nasara, ku tsaya kun ka kasa, kuna biɗar duniya ku samu na ganima. Zai zo zargin su a nan. To yanzu ta bayyana minkum, daga cikinku. Abdullahi Mas'ud ya ce wallahi ni ban zato akwai wannan sai da ga aya ta sauka cewa ashe cikin mu wani duniya aka biɗa. Minkum, daga cikinku, Man yuridu duniya, ita ce ganima, duniya ka so ya tara ya sa ka ganima.
Man yuridu.
Wa minkum, daga cikinku, man yuridu al-akhirah, wani so ya kai shahada, lahira ya ka nihi, Allah ya ka nihi, ba duniya ka na ganima ba, ba shi a gaba ne ba, so ya kai shahada. To bayan wanga ya bayyana, su masarafuku anhum, sannan Allah ya jiyo ku daga barinsu, kun ka gudu, da yawa talayaku, don ya jaraba ku, don jaraba biyu ce, ko ta daɗi ko ta wuya. Wala qad afal ankum, haƙiƙa Allah ya yi afuwa ankum ga wanga abu da kuka yi. Ina an shi a rafidawa mutu bi ga zai kun ku mutu.
قد عفا.
Wani ya zo cikin kahan ma shi ta bayyana, ya zo yana ce ma Abdullahi Umar yana suka Uthman ibn Affan, ai ya gudu ga yaƙin Uhud. Yace to ja ta ya gudu, ai Allah ya yahi musu wanda suka gudu, sai mi inji a kai da kakka mai da abin wani abu. Eh? Allah wanda an kamala ya yi afuwa, kai mi kawo bakinka. Wala qad afa ankum.
Na'am.
Allahu akbar. Kaga musul abin nan sahabbai zababbi ne. Wallahu zu fadli, Allah ma'abucin falala ne, alal mu'minin, akan mu'minai, ya musu falala bayan sai da ya yaye musu, yadda musu da ƙarhin su, ya ɗaukaka su. Sai mu tsaya, sai mu tashi cikin tafsirin walaqad sadaqakumullah.
Allah ya saka da alheri.
Abinda muka karanta kawo tun da ba kuwa. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada. Kuskuren da mun kai Allah ka yahi muna. Allah ka sa Qur'ani zama hujja gare mu ba akan mu ba. Allah ka karantar da mu abinda mun ka jahilta, ka tunatar da mu abinda mun ka manta. Allah ka arzuta mu karatun Qur'ani sa'o'in dare da ni da sahi da neni ko sahi da na dare. Allah ka taimake mu, ka sa shi ya zama mai ceton mu ran tashin kiyama. Allah Allah muna tawassuli kuma da wannan karatu da muka jiya na Qur'ani, Allah ka anshi addu'o'inmu, ka anshi azuminmu, Allah ka sa mu azumi karɓaɓɓe, Allah ka ba mu ikon cin gajiyar waɗanga kwanuka masu albarka da nau'ukan ibadodi. Allah ka tsare mana azuminmu daga lalacewa ko tawayewa. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu na alkhairi ɗaiɗaikunmu, Allah ka karɓa mu kowane munan abin da ya ka roƙo na ga Allah, Allah ka bashi na alkhairi. Allah abin da ya ka tsoro shi, Allah ka tsare shi. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka tsare mu da shayar masharanta na cike da waje. Shugabannin Allah ka riƙa masu tun daga sama har ƙasa, kowa da an ka ba wani shugabanci Allah ka riƙa mai. Allah ka sa mu gudu tare mu tsira tare, kai mana mahita ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Babu lokaci kawai.
To, sai dama tambaya guda ce ta wata baiwa Allah take tambaya dangane da
An ce ba lokaci kuma sai ka yi.
To.
Gobe sai in Allah ya kai mu sai abu.
To, a bari zuwa gobe insha Allah za a ji an sanar da tambaya kafin ma insha Allah.
In ba haka ne ba sai an sa bata shiga.